Mata ma'abota ado da kwalliya, to fa yau ga dama ta same ku, musamman waɗanda ke garin Guri da kewaye. Ku zo Ilham Fashion domin samun ingantattu kuma nagartattun kayan kwalliya da ado na zamani. Ilham Fashion na nan daura da Soso Mai Shayi da ke kan titin FMC hanyar Macina a ƙaramar hukumar Guru da ke jihar Yoben, Najeriya. Ku garzaya Ilham Fashion domin samun sauƙi da rahusa. Sai kun zo.
Ina jama'ar da ke a garin wurna, yi muku albishir. Ku zo Ilham Fashion, a yanzu da shi mata suke fahar. Dukkanin kayan kwalliya in kun zo gunsu babu ɗar. Za ku samu dukan abin buƙata a Ilham har da madaɗi.
Ilham Fashion gidan kaya na mata, ina kuke? Da akwai sauƙi cikin garin Wurba tamkar sana faɗi.
So ina buƙatar yanzu zan haɗa ku da IPO, sai ya je ya ɗauki statement naku gaba ɗaya. So daga baya mu kuma za mu shirya insha Allahu mu shiga bincike a kai. IPO!
Yes, sir.
Ina so ka je da wayannan bayan Allah ka ɗauki statement nasu, ka gama ka kamun fayil ɗin gaba na.
Okay, sir. Consider it done, sir. Tashi mu tafi.
Yanzu ake ciki ba wasu na same ta?
Gaskiya domin Allah, yanzu haka zancen da ake da police station muke gurin 'yan sanda.
'Yan sanda kuma?
Da gurin 'yan sanda.
Musa ko ga 'yan sanda. Za su talabar su kashe yarinyar nan.
Ba za su kai ta.
Za su kashe ta mana. Musa ko ga 'yan sanda, na shiga uku.
Kwantar da hankalinki dan Allah, kwantar da hankalinki.
Na shiga uku.
'Yan sanda ne da yake ganin su, sai da suka ce da mu lallai mu je mu kwantar da hankalin mu, za su yi aikin su. Amma aikin su yana buƙatar sirri. Za su yi aikin su cikin aminci, za su kawo Husna gida da izinin Allah. Sun ce za su kawo ta cikin kwanciyar hankali.
To Allah ya sa.
Amin. Dan haka ki haƙuri, ki kwantar da hankali.
Sa su kawo.
Kwantar da hankalinki, insha Allah da zai Husna.
Allah ya sa a ganta.
Amin. Amin. Amma hankali na ta yake da naje ciki na an yawa da wuri ruku sai in ji kamar zan yi tsugunu a gurin.
Ki haƙuri mama, insha Allah za a ganta saboda DPO yanzu yana da ƙoƙari. Yanzu ba kuma addu'a za mu ci gaba da yi, Allah zai bayyana ta insha Allah.
Ba na iya bacci, ba na iya ci.
Ina bacci zai yi wa Maman Husna? Ai bacci ba zai yi ba.
Komai yadda Allah ya bayyana ta.
Insha Allah.
Allah ya yarda.
Zana ba da kaina inda za a bani ki, raina zai zama fansa. Na shiga kunci rayuwata, ina wani hali, ina mafita? Ke ce burin da ke raina, komai zan yi domin ki Husna. Inda za su dawo da ke su karɓan fansa.
Baba, yanzu yaron nan Sadiq ya je shi gida wajen mama ya karɓi sim ɗin nan da mutanen suke kira, kuma an yi da su ƙarfe 2 za a je a kai musu kuɗi. To amma hi ga har yanzu wajen ƙarfe 1 ba mu gansa ba.
Awalu, domin Allah hankalin fa a tashe ki. Yanzu Awalu ka duba, naira miliyan 1 suka nema. Har yanzu Awalu kuɗin da ke gurin mu ko 70,000 ba su ba.
Amma an baba na sai da ta 3,000.
To Awalu, ka sai da ka 3,000, Awalu abin da ake neman naira miliyan 1, Awalu 73,000. To amma Awalu akwai wani abu guda ɗaya. Dole fa mu koma gurin 'yan sanda nan mu sanar da su. Domin ba mu sani ba ko ta fitar ta samu. Domin suna iya bakin yin su. Mu dage kuma da addu'a. Allah Ubangiji ya bayyana mana ita. Allah ya bayyana mana ita. Allah ya kare Allah ya kare ta daga sharrin waɗannan mutane.
Amin baba.
Inna lillahi wa inna
Yanzu baba mai sauri mu je wajen 'yan sandan kawai.
Ka ƙaraso.
Ai ni gaba ɗaya ban ganka ba ne, sai duba nake ga a cikin jeji ina duba.
Ni ai ina kallon ka.
A ina kenan?
Ka matso mana. Ina kallon ka, ka matso na ce ma.
Ai ban ganka ba ne gaba ɗaya.
Ka ɗan ƙara matsowa ka.
Ina Husna?
Na kuɗin mu.
Ga kuɗi na zo da su, ina Husna?
Ba haka aikin mu yake ba.
Ina Husna, malam?
Ka ba mu kuɗin mu ka juya, za ka ga Husna.
Ina Husna?
Kai, ba haka aikin mu yake ba.
Wallahi zan yanka ka a gurin nan. Ina Husna?
Maje zan kai ka gurin Husna. Amma ka tabbatar wannan kuɗin daidai ne?
Mu je za ka kuɗi yayi.
Ina na ba da kaina, inda za a bani ki, raina zai zama fansa. Na shiga kunci rayuwata, ina wani.
Ah, inna lillahi wa inna, harka ta lalace. Me kare? Oga, yi min ta can.
Yes.
Kai, yi min can. Yanzu wannan abu. Kai ka nutsu, ka san me kake yi.
Ka bani Husna na ce.
Husna kake nema?
Eh.
Kana tunanin karɓar Husna zai ma sauƙi a nan wajen?
Wannan gaskiya ne, ina Husna?
Ni Dauda Daru, tun da kuka shigo ɓangare na zan kashe ka kuma in kashe Husna. Kaɗan daga cikin aiki na kenan. Kuma ba ni da asara. Mai kare, kai za ka min aikin.
Dama jikina bani cewa kai kaɗai za ka iya wannan abu.
Na ce ka kawo min miliyan 1 in haɗa da ita da Husna in feci, amma hakan sai gagare ka. Wai ni za ka wawayo, Dauda Daru, shi ne ka kawo min wasu tsummo karanka. Yaro kenan, taka ta ƙare. Kai tunanin ka za ka shigo nan ka fita lafiya? Ai ƙaryar ka ta ƙare, yaro.
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi, ina neman mai neman afuwa a wajenka. Dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri. Dan Allah, ka duba girman Allah, ka yi haƙuri.
Ku tsaya, kan ku ƙara so.
Zan yanka shi.
Kan ku ƙara so.
Zan yanka shi. Ah, Husna. Ah. Ah. Oh, Husna. Husna. Ah, jeki. Ah, jeki. Jeki. Ah.
Ma na gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam, Allah ya ma albarka, Allah ya saka gama lafiya. A wani bawan Allah nan ya kyauta mana wannan.
Kai, mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. Allah saka, mun gode, mun gode. Ya kamata mu karɓi lambar waya.
A wani karɓi lambar waya ƙwarai kuwa.
Samari. Alhamdulillah.
Ibrahim yake nufi.
Wato
ka ganta ne dama tana ta gudu.
Na'am.
Ni za ka ware mutunci ko? Tun da ni za ka wa haka. Wallahi na yi alwahi. Yau sai na kashe ka, kuma sai na je na kashe Husna. Kuma hukan na.
Ko da ka kashe ni, buƙata ta biya. Na riga na ba Husna fansar raina.
Ilham Fashion gidan kaya na ado, mata ina kuke? Da akwai sauƙi cikin garin Gurbatan karsa na faɗi.
Ilham Fashion gidan kaya na ado, mata ina kuke? Da akwai sauƙi cikin garin Gurbatan karsa na faɗi.
Ina mata ma'abota ado da kwalliya, to fa yau ga dama ta same ku, musamman waɗanda ke garin Guri da kewaye. Ku zo Ilham Fashion domin samun ingantattu kuma nagartattun kayan kwalliya da ado na zamani. Ilham Fashion na nan daura da Soso Mai Shayi da ke kan titin FMC hanyar Macina a ƙaramar hukumar Guru da ke jihar Yoben, Najeriya. Ku garzaya Ilham Fashion domin samun sauƙi da rahusa. Sai kun zo.
Ina jama'ar da ke a garin Guri, na yi muku albishir. Ku zo Ilham Fashion, a yanzu da shi mata suke fahar. Dukkanin kayan kwalliya in kun zo gunsu babu ɗar. Za ku samu dukan abin buƙata a Ilham har da madaɗi.
Ilham Fashion gidan kaya na ado, mata ina kuke? Da akwai sauƙi cikin garin Gurba tamkar sana faɗi.
Na gode mutane na.
Allah ne ya biya mai gida.
Tahi ta ƙare. Ya daina motsi.
Daro, daro, Dauda Daro, mai sa maza su ji tsoro, Dauda Daro.
Zana ba da kaina, inda za a bani ke, raina zai zama fansa. Na shiga kunci rayuwata, ina wani hali, ina mafita? Ke ce burin da ke raina, komai zan yi domin ki Husna. Inda za su dawo da ke su karɓan fansa.